In Abdul Jabbar, wanda yake ɗarikar Kadiriya, ya yi firici irin wayan nan, aka zo aka yi masa tise, hatta 'yan uwansa wanda sun hada uba da shi sun fito sun kare janibin manzon Allah. Amma wannan abu in ya faru da 'yan Izala, su suna da uwa a gindi murhu, sai a zo a yi ta fim, a yi ta zagaye, ba za a yi ba. Muna nan a kasan nan, Jalo Jalingo ba ma ya faɗa a baki ba, ya ɗauki takarda da alkalami ya ce iyayen manzan Allah suna wuta. Muna nan. Yahaya Haifan, muna garin, a nan garin ya yi wazi, aka tambaye shi shin za a iya nemi albarkan manzan Allah? Ya ce ai subhanallah, kalman ta yi muni. A nan garin ya faɗa, in ban manta ba a Jamsawo ya faɗi mummunan kalma akan manzan Allah, ba yi masa komai ba. Rijiyar Lemo ya ce iyayen manzan Allah suna wuta, ba yi masa komai ba. Bariya Idris Abdul Aziz ya ce baya neman taimakon manzon Allah, kasan nan gaba ɗaya ta rude. Amma ƙarshe dai ba a tise shi ba, ba a ɗauki hukunci ba. Allah ya ce to in kun guje kun yi kun tare shi naku, ni kuma ganawa. Shi yasa muna gaya wa Lawan Triumph da kuma su wayannan ɗin, in kun hana a yi masa hukunci saboda kuna da ƙarfi ko kuna da hukuma, to Allah yana nan. Idris Abdul Aziz da ya ce baya neman taimakon manzan Allah, tunda ya furta wannan kalmar bai sake samun kwanciyar hankali ba, bai samu lafiya ba, bai samu zaman lafiya ba har ya mutu. Saboda haka kishin Ubangiji akan annabinsa ba na wasa ba ne. Saboda haka Allah ke cewa innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, wanda suke cutar da Allah da manzansa, to sinannu ne, la'anannu ne, marar albarka. Saboda haka yan uwa musulmai, daga ƙarshe abin da muke faɗa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa. Annabi ne da ba a taba samu irinsa ba. Annabi ne sarkakakke, annabin da in ya kwanta ido ne yake bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Wannan annabin da Allah ya turo mana yana kallon bayansa kamar yadda yake kallon gabansa. Annabin nan da Allah ya turo mana shi, gumin jikinsa ma turare ne. Malaman hadisi kuma sun suka ruwaito mana. Ya za yi mutumin da saboda sarkinsa guminsa in yana ya fita turare ne, matan gida suna gane manzo Allah ya wuce ta anguwan nan saboda kanshin da yake jikinsa. To ya wannan abin zai hadu? Shi yasa nace in za a tabbatar da wannan hadisin sai an rusa hadisi sab dubbai. Ya za a ce mutumin da turare guminsa turare, jatumar Anas dan Maliku tana tare gumin manzon Allah ta maida shi turare. Malaman hadisi su suka rubuta mana. To wanda guminsa turare yake fita, mutumin da aka sha bawalinsa, manzon Allah da kansa ya ce ba ke ba ciwon ciki. Mutumin da aka sha jininsa bai ce ka sha haramun ba, bai ce kaza kaza, ta ya ce lalle mutane sun shiga uku. Ya za a yi wannan mutum kwarkwata ya fita a jikinsa? Wani mahaluki ne yau zai je ya sha fisarin wani a ce shi ya rabu da ciwon ciki, in dai ba da ya kara wa kansa ciwon cikin ba? To wannan shine fa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah, muna roƙon Allah, wayannan da suke taba janibin manzon Allah, Allah mun barka da su, Allah ka ragargaje su. Ya Allah, ba ma jin daɗin jin abubuwan da ake gaiwa shugaban halitta Muhammadu Rasulullah, yana bakanta mana rai. Allah ka isar mana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah, yadda kayi da Idris Abdul Aziz, Allah kayi wa shi lawan nan Lawan Triumph. Ba ma wannan ba ne, lafuzansa suna nan dewa munana akan manzon Allah, ba wai wannan shine kadai ba. Saboda haka Allah ya muzanta masa. Allah, yadda ka yi wa Idris Abdul, tunda ya ce baya neman taimakon manzon Allah, ka cire taimakon a kansa, to Allah ka cire taimakonka da inayarka da rahamarka da jin kanka akan Lawan Triumph, da kuma duk wanda yake goyon bayansa, da kuma wanda yake da irin wannan tunanin da yake nasabtawa manzon Allah abin da babu shi ma a fa'idansa a karatu. Dan idan ka zo ka ce mana iyayen manzon Allah suna wuta, me ka kara mana? Alwala ce ko sallah ko azumi? Muna bukatan jinsa? Ba ma bukatan jinsa.
Ka zo ka gaya mana manzo Allah yana fitsari a sai, ba ma ji bukatan sonsa, ba ma sonsa, ba ma sonsa, kowaye ya ruwaito. Ka zo ka ce manzon Allah a kansa akwai kwarkwata, ba ma bukatan jinsa, ko ba karatu ba ne wannan.